أنت تعلم كيف حالي وبما قد حل قلبي من هموم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم ثلاثة 4 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1419, wanda ainihin ya daidai da 27 ga watan Julai 1998. A Shekul Muhaddis Al'allamatu Nihrir Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani bai gushe ba yana karantar da mu a cikin wannan littafi nashi, Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha, a inda muke karatu a cikin ainihin shimfiɗar har inda karatu ya kai mu inda yake cewa, kuma na san cewa tunda na ɗora kaina cewa zan bi wannan tafarki na cewa zan yi riko da sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sahihiya, na gudana akan wannan aƙida da wannan manhaji a cikin wannan littafi nawa da ma wani littafin daban, wanda ba da daɗewa ba wannan littafi na Sifatu Sala zai yaɗu ainihin a cikin mutane. Yace to na san cewa dukkanin ƙungiyoyi da dukkanin mazhabobi wannan irin tafiya tawa ba za ta faranta musu rai ba, ba za ta yardar da su ba, ba za su ji daɗi ba, ba za su yi maraba da ita ba. Yace kuma ma na san ba da daɗewa ba za a samu wasu ko kuma da yawa daga cikinsu za su fuskanto ni da zargi da suka a rubuce ko kuma a wurin laccoci da sauransu. Yace amma duk wannan babu komai in Allah so. Yace domin ni na san cewa gamsar da mutane, kaiwa matuƙa wajen gamsar da mutane ba abu ne da zai yiwu ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda duk ya nemi ya yardar da mutane to Allah madaukakin sarki zai fushi da shi, kuma Allah madaukakin sarki zai wakkala da shi zuwa ga mutane din. Ma'ana ka ce za ka yi abu domin ainihin ka faranta wa mutane rai, kuma wannan abu ya dace da ainihin abin ya saba wa shari'ar musulunci, to sai Allah ya zira maka ido kai da mutane din, ana nan sai a ji tsakaninku da su. Wa takaitan takaitawa sai mala ya ci gaba da cewa fa hasbi annani mu'taqidun anna zalika huwa at-tariqul aqwam alladhi amara Allah ta'ala bihi al-mu'minina. Ni dai kam na kudurta cewa wannan hanya da na kama ta cewa zan bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sau da kafa ingantacciya, to ita ce hanya wadda take mai ƙarfi wadda Allah Maɗaukaki ya umarci muminai da binta. Wa bayyanahu nabiyuna sallallahu Muhammadun sayyidul mursalina, kuma annabin Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shugaban manzanni ya ainihin bayyana ta. Wa huwa allazi salakahu salafus salihu min as-sahabati wat tabi'ina. Wannan hanya ita ce ainihin magabata nagari daga cikin sahabbai da tabi'ai wa man ba'duhum da waɗanda suka zo bayan su ita suka bi. Wa fihimul a'immatul arba'a, daga cikin waɗannan magabata waɗanda suke bin wannan hanya da nima nake ainihin akai har da limamai guda huɗu, al-imamu Abu Hanifa da al-imamu Malik da al-imamu Shafi'i da al-imamu Ahmad, allazina yantami al-yawma ila mazahibihim jumhurul muslimina, waɗanda a yau mafi yawancin musulmin duniya suna danganta kansu zuwa ga ainihin waɗannan manyan limamai. Kulluhum, dukkaninsu waɗannan limamai, muttafiqun, sun haɗu ala wujubi tamassuki bis sunna, akan wajabcin riko da sunna, war ruju'i ilaiha, da kuma dawowa a bi sunna. Wato abu biyu, abu na farko wajabcin ayi riko da sunna, ina ma'ana haka? Da zara an same ta a riƙe ta. Abu na biyu, duk sanda aka riƙe wani abu sai ya zama sunna ta zo daga baya, to a dawo a koma wa sunna, a rabu da wancan abin da ake riƙe da shi. To sun haɗa akan wajabcin haka. Wa tarki kulli qaulin, kuma waɗannan limamai sun haɗu akan barin duk wani zance yukhalifuha, wanda ya saba wa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, mahma kana alqa'ilu aziman, duk girman mai maganar kuwa, fa inna sha'anahu sallallahu alaihi wa sallama a'zamu, domin sha'anin manzon Allah ya fi na kowa girma, wa sabilahu aqwamu, hanyar manzon Allah ta fi ta kowa ƙarfi, ta fi ta kowa ainihin wato daidai. Walidhalika, to dan haka, fa inni iktadaitu bihudahum, ni Muhammad Nasiruddin Al-Albani na bi ainihin wannan shari'a tasu, waqtafaitu atharahum, kuma na bi gurabun da ainihin suka bi, na bi sawunsu, na bi inda suka wuce, wa tabi'tu awamirahum, na kuma bi umarnin da suka yi bi tamassuki bil hadisi, na cewa ai riko da hadisi, wa in khalafa aqwalahum, ko da wannan hadisi ya zan ya sabawa zantukansu.
ولقد كان لهذه الأوامر أكبر الأثر في نهج هذا النهج المستقيم. Albani ya ce haƙiƙa wannan umarni na waɗannan limamai yana da girman tasiri game da bin irin wannan hanya tawa miƙaƙƙiya wadda nake a kai, wa irabi an taqlidil a'ama, da kuma kaucewar da ne daga biyayya irin biyayyar da makaho yake wa jagora. Fajazahum Allahu ta'ala anni khairan, Allah madaukakin sarki ya musu sakamako da alheri. Wato bin wannan hanyar ma da nake akai ta cewa ba zan yi aiki ba sai da sunna, duk wata magana kuma da ta saba sunna zan sake ta, to wannan na daga cikin ainihin umarnin da su waɗannan limamai ne ma suka yi mini da ni da sauran musulmi. Don haka ashe bin wannan hanya da ne ba ma na saba musu ba ne, ma'ana hasali ma da ni da mai tafiya irin wannan tawa mu ne ma takamaimai haƙiƙanin waɗanda muke bin umarnin su waɗannan malamai na ainihin fiqh kenan. Allah ya shiryar da mu. Aqwalul a'immati fi ittiba'i sunnati wa tarki aqwalihim al-mukhalafa mukhalifati laha. Zantuttukan limamai na musulunci fi ittiba'i sunna game da cewa a bi sunna, wa tarki aqwalihim da kuma barin zantuttukan su limamai din al-mukhalifati laha waɗanda suka saba wa sunna din. Ma'ana nan za Albani zai kawo maka wasiyoyi ne da nasihohi da limamai na fiqhu da na hadisi suka yi akan cewa a bi sunna, da kuma wasiyoyin da suka yi akan cewa in an samu wasu zantuka nasu sun saba sunna to a bar zantukan nasu a kama sunna. Wa min al-mufid, yana daga cikin abu mai amfani, an nasuqa huna ma waqafna alaihi minha, mu ainihin kawo zantuttukan ainihin da muka sadu da su na malaman fiqhu, aw ba'dha, ko kuma mu kawo wasu daga cikin su ko da ba mu kawo duka ba. La'alla fiha izatan, mai yiwuwa za su zama wa'azi wa zikra da tunasarwa liman yuqalliduhum, ga wanda ya rataye yake bin su, bal yuqallidu man dunahum, ko kuma ma wanda yake bin waɗanda ke ƙasa da su, bi darajatin, da matakai. Wani ma ba Imamu Malik yake bi ba, wani ma mai qawaidi yake bi, bi darajatin kenan, yana bin wanda ke ƙasa da limaman fiqhun ne ma asalin su, yana bin wasu ne can da ke ƙasa da su, taqlidan a'ama, biyayya irin wadda makaho ke wa jagora, duk inda aka kada shi sai bi, to wani haka yake bi. Gashi a ƙasa shine ya fassara irin wannan taqlidancin, ya ce wa hadha taqlidu, irin wannan taqlidancin, huwa allazi anahu al-imam at-Tahawi hina qala, shine irin taqlidancin da Imam at-Tahawi yake nufi da ya zo fassarawa ya ce la yuqallidu illa asabiyyun aw ghabiyyun, babu mai yin taqlidanci sai wanda jinin kabilanci ya shige shi ko kuma wanda yake wawa ne ko sakarai. Ma'ana ka kale ka ce ai mu in dai akan wane ne to muna nan za mu ba da jinin mu, to duk wanda ka ji haka to ko dai kabilanci ke jan shi ko kuma ainihin wauta take jan shi. Naqalahu Ibnu Abidin, Ibnu Abidin ya ɗauko wannan magana fi Rasmul Mufti, a cikin littafin shi mai suna Rasmul Mufti, shafi na 32, juz'i na 1, min majmu'ati rasailihi, daga cikin ainihin tattara ƙananan littattafai na Ibnu Abidin da aka yi. To daga nan shi ainihin wato Ibnu Abidin ya ɗauko wannan magana daga Tahawi. Allah ya shiryar da mu. To a Shekul Albani ya ce ga waɗannan zantuttuka za mu kawo su na ainihin wasiyoyin malamai, mai yiwa su zama wa'azi ga waɗanda wanda ke bin su biyayyar da makaho ke wa jagora. Wa ya tamassaku bi mazahibihim, waɗanda suke riko da ainihin mazhabobin waɗannan malamai, wa aqwalihim, da zantuttukan su, kama law kanat nazalat mina sama'i, kamar kai ka ce waɗannan zantuttuka daga sama suka sauko. Sai ka samu mutum ya riƙe maganar malamin fiqhu, kai ka ce wannan magana daga sama ta ɗauko ta fito. Ka samu ya riƙe ainihin mazhaba kamar daga sama ta faɗo. Wallahu azza wa jalla yaqulu, shi kuwa Allah mai buwa da ɗaukaka cewa yake yi, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar muku daga Ubangijinku, wala tattabi'u min dunihi awliya'a, kar ku kama wasu waliyai kuna bin su ku saki Allah. Qalilan ma tadhakkaruna, kaɗan ne cikin mutane ƙwarai da gaske suke tunani akan haka. Yasa wannan aya ba wai akan yan ɗariƙa take magana ba kawai, a'a, duk wanda ya saki abin da Allah ya ce a bi, ya kama wani mutum saboda soyayyar da yake mishi yake bi, to shi kenan wannan aya ta sha shi. Ba wai auliya a nan sai waliyan ɗariƙa ba kamar yadda kake fasara fasara ta san rai, a'a, duk wanda ya kama Imamu Malik ya ce shi Imamu Maliku kawai zai bi, duk wani zance da ka kawo mishi Allah ya ce Annabi ya ce, ya ce babu ruwan shi, to wannan duk ɗaya ne, ɓatacce ne wannan mutumin. Mun fahimci wannan? Kamar yadda wancan ɗan Shi'a ya kama waɗancan limamai ya ce su zai bi gam ma'asumai ne, kamar yadda waɗancan Kiristoci suka kama Annabi Isa suka ce gam shi za su bautawa shine Allah, to haka shi ma wannan da ya kama wani limamin mazhaba ko wancan ɗan ɗariƙa da ya kama wancan shehun ɗariƙa, Duk gaba ɗayansu hukuncinsu ɗaya a cikin addinin musulunci. Kuma wannan limami da ka kama, ko wannan annabi, ko wannan shehi ya rage. In shi ya umarce ka da cewa ka kama shi ka bi shi garam ka rabu da Allah, da kai da shi duk gaba ɗaya za ku waye gari a wuta. Idan kuma ya kasance ba shi ya umarce ka ba, kai ne kawai saboda zangayi da son zuciya, kamar yadda Kiristoci suke yi wa Annabi Isa, kamar yadda ainihin mabiya mazhabi suke wasu Imamu Malik, to waɗannan malamai da annabawa da limamai ba ruwansu. Kai ne da ka makale ka ce garam su zaka bi, baka sauraron wata magana, kai ne hallakakke, kai ne batacce. Wannan aya tana nan a cikin Suratul Arafi, aya ta 3. Allah ya shiryar da mu. Awwalan, malami na farko da Sheikhul Albani zai fara kawo mana maganganun shi shine Abu Hanifata rahimahullahu. Al-Imamu Abu Hanifa, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi. Al-Sheikhul Albani ya gabatar da Abu Hanifa ne saboda ka'ida ce ta ilimi ake bi. Abu Hanifa shi ke sama, sa'an nan Maliku, sa'an nan Ahmad, sa'an nan Shafi'i, sa'an nan Ahmad. Ma'ana daga cikin al'a'immatul arba'atu ɗin da suka shahara, Abu Hanifa ne sama, sa'an nan Maliku ya zo bayan shi, sa'an nan sai Imamu Shafi'i, sa'an nan sai Imamu Ahmad, kuma kowannen su ya karatu a wurin na sama da shi. Al-Imamu Malik ya karatu wurin Abu Hanifa, Al-Imamu Shafi'i ya karatu a wurin Al-Imamu Malik, Al-Imamu Ahmad ya karatu a wurin Al-Imamu Shafi'i. Haka yake zurriya ba'daha ba'daha min ba'd. Fa awwaluhum al-Imamu Abu Hanifa, na farkon su shine al-Imamu Abu Hanifa, alkunya shi kenan Abu Hanifa, sunan shi An-Nu'man ibn Thabit rahimahullahu, Allah ya gafarta mishi. Wa qad rawa anhu ashabuhu aqwalan shatta. Al-Sheikh Al-Albani ya ce almajiran Abu Hanifa sun ruwaito maganganu daban-daban daga Imamu Abu Hanifa, wa ibaratin mutanawwa'a, da kuma ainihin labarurruka iri-iri, kullaha tuaddi ila shay'in wahidin, dukkan su waɗannan zantuttuka da laburka suna nuni ne zuwa ga abu ɗaya, wa huwa wujubul akhdh bil hadisi wa tarki taqlid ara'il a'immatil mukhalifati lahu, da shine wajabcin riko da hadisi da kuma ainihin wajabcin barin zantuttuka da ra'ayoyin limamai waɗanda suka saba wa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Awwalan, wasiya ta farko da Sheikhul Albani ya ɗauko mana daga al-Imam Abu Hanifa, Abu Hanifa ya ce, idza sahha al-hadisu, in har hadisi ya inganta, fa huwa mazhabi, to shine mazhabata. Wannan magana gashi duk waɗannan maganganu da yake ɗaukowa zai koma ya nuna maka daga ina ya ɗauko su. Wannan dan ana son a koyar da kai ka'ida ilimi ne, cewa ka je ka bincika in kana shakka, ka je ka ga asalin inda shi ma Albani ya ɗauko. Kuma har wa yau a ƙara karantar da kai yadda ake ilimi. In wani ya zo kawai ya ce maka Maliku ya ce, sai ka ce ina maganar take? Ai tana wuri kaza, eh to a zo a karanta mana mu gani. In ba haka ba wallahi kai ma ya mai da kai dan ɗariƙa. Zaman ka a cikin ƙungiyar Izala fa ba wai wani itisami ba ne daga har abada ba za ka zama ɗan ɗari. Kai ma ka fi saukin a batar da kai. Kawai sai malami ya miƙe ce muku ai hadisin sakin hannu yana nan cikin Nailul Autari, kawai shikenan dan ya zama shehun ku, ku kuma kun zama muridan shi, shikenan sai ku yi tafi ku yi mishi salati, shikenan ya tashi ya tafi. Wallahi ƙarya ya muku, ya buɗe ya karanta muku mana. Wannan magana duk irin ta ɗaya ce da waɗancan da suke ce muku akwai salatul fatiha Qur'ani. A ina Salatul Fatih take a Qur'ani? To duk malamin da ya ce maka ai hadisin sakin hannu yana nan cikin Nailul Awtari, yana nan cikin Aujazul Masalik, wannan magana ɗaya ce da waɗancan shehunan da ɗariƙa da suke tara jahilai su ce ai salatul fatiha tana nan a Qur'ani. A ina take? Mu mun sauke Qur'ani izifi 60 cif, ba harafin da ba mu karanta ba, walillahi alhamdu wa lahul minna. To amma ba a ganta ba, to ƙarya suke kenan. To haka shi ma wancan malamin da ya ce wannan hadisi yana nan a Nailul Awtari, ƙarya yake. Mun karanta Nailul Awtari tun daga farkon shi har ƙarshen shi, babu wannan hadisi, ko maudu'i babu, hadisin ƙarya ma babu. Saboda haka ƙarya yake shi da ya faɗa haka. In kuma ya ce akwai, to sai a ce qul fa'tu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqina, zo ka karanta mana mana. Sai ce akwai a Tirmidhi, ƙarya ne, mun karanta Tirmidhi tun daga na farkon shi har na ƙarshen shi babu, ƙarya yake. Babu wani littafi wanda ya ruwaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa ya saki hannun shi a sallah da isnadi sahihi, babu wannan a duniyar ilimi. In ka faɗa ka kayi wa annabi ƙarya, ka tattali kujerarka a wuta. Dan izala ne kai ko dan ɗariƙa, uwa ɗaya uba ɗaya ne, duk wanda ya wa annabi ƙarya matsayinsu ɗaya a wurin annabi, ba ruwan annabi da ƙungiyarka. Ya kamata ka fahimci wannan da kyau. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Shi yasa in dai zaka faɗi ra'ayinka ne kai zaka saki hannu a sallah ko zaka ce wa mutane su saki, to ka faɗi ka san cewa kana karantar da mutane ra'ayinka ne, amma ba kana karantar da su addinin musulunci ba ne.
Don addinin musulunci sai in kana da dalili daga Allah ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma daga fatawar wani malami wanda ba a samu wani nassin Allah ko na annabi ba, sai a karɓa. Amma in aka samu nassin Allah ko na annabi, haramun ne akan ka ka kauce ka koma ka bi ra'ayin wani malami. Kana bin haka ka bata, kai ma ka zama shehun ɗariƙa, wanda ya bi ka akan haka ya zama muridinka. Yasa sai ku yi hankali, ƙungiya din ba wai wani abu ne na mu'tasam wanda zai zama in ka shiga ciki ka shiga da'ira wadda har abada ba za ka bata ba. Kai ka fi saukin ma batar da kai. Allah ya shiryar da mu. To wannan ana koyar da kai wannan tarbiyyar ne, duk sanda wani malami ya ce kaza, to ka ce ya buɗe ya nuna maka. Gashi shi a Sheikhul Albani wannan maganar ya kawo, ya ce annabi ya ce, Abu Hanifa ya ce idza sahha al hadith ko fa huwa madhhabi, amma gashi a ƙasa sai ya ce Ibnu Abidi ne ya ruwaito wannan magana a cikin fil hashiya, a cikin littafin shi al hashiya, a mujalladin farko shafi na 63, wa fi risalati, haka kuma a cikin ainihin littafin shi mai suna Rasmul Mufti, a cikin juz'i na farko shafi na 4, min majmu'ati rasail Ibn Abidina. Wato littattafai ne ƙanana aka tattara na Ibn Abidina, sai aka buga su, sai suka zama mujalladai masu yawa. To daga ciki har da wannan littafin Rasmul Mufti. To daga nan ne a Sheikhul Albani ya ɗauko. Wa Sheikh Salih al-Fullani, da kuma a Sheikh Salih al-Fullani, wato Bafullatani, fi Iqazil Himam, a cikin littafin shi mai suna Iqazil Himam, shafi na ainihin 62. Za mu zo za mu yi tarihin Sheikh Salih al-Fullani. Wani babban malami ne, Bafulatani ne, mutumin ainihin ƙasar Futa Jalo, wadda a yanzu tana cikin yankin ƙasar Sudan. Babban malami ne daga cikin zurriyar Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yarda, amma ƙasar su ƙasar Sudan ne, kuma Bafulatani ne. To ya rubuta littafi Iqazu Himami Ulil Absari lilibtida'i bi sayyidil muhajirin wal ansar wa tarki taqlid ash-sha'i fil qura wal amsar wal hamiyya wal asbiyya li fuqaha al amsar. Littafi ne haka, za mu zo akwai inda Albani zai faɗi cikakken sunan littafin. In muka zo daidai wannan wurin zan zo da littafin in nuna muku, domin Albani zai ce duk wanda ke neman gaskiya ya kamace shi ya nemi wannan littafi lallai ya karanta. To zan zo da wannan littafin insha Allah, zan nuna muku kuma zan yi muku tarihin mai littafin. Bafulatani ne, ainihin babban malami na ƙasar Sudan, rahmatullahi alaihi. Wa naqala Ibn Abidina, Al-Sheikh Ibn Abidina ya ɗauko magana an sharhil Hidaya, daga cikin littafin sharhin Hidaya libn Shihna al-Kabir Sheikh Ibn al-Humam, ma nasuhu, ga abin da ainihin babban malamin Ibn al-Humam al-Hanafi ya faɗi, ya ce idza sahha al-hadithu, idan hadisi ya inganta, wa kana ala khilafil mazhab, ya zama wannan hadisi ya zama saɓanin abin da mazhaba ta ce, amila bil hadisi, to kai mabiyin mazhabi sai kai aiki da wannan hadisi, wa yakunu zalika mazhabuhu, kuma sai ya zama wannan hadisin shine mazhabin shi wannan mutum da ya bi. Wala yakhruju muqalliduhu an kaunihi hanafiyan bil amali bihi, wanda ya aiki da wannan hadisi to bai fita daga ainihin Hanafiya ba dan ya aiki da hadisi. Dan kana bin Hanafiya, dan kai ba Malike ne, dan kai ba Shafi'e ne, dan kai ba Hanbale ne, sai ka samu hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saba fatawar da ainihin limamin ka ya bayar, to idan ka bi abin da hadisin ya ce, to ba kai ridda daga Hanafiya ba, har yanzu kana nan ba Hanafanka. In kai dan ƙungiya ne, har yanzu ba kai ridda ba, kana nan cikin kungiyarka, amma kai aiki da aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to yanzu ne ma da gaske ka zama ba Hanafi, yanzu ne ma da gaske ka zama Maliki ko ka zama Shafi'i ko ka zama Hanbali. Mun fahimci wannan da kyau ko? Faqad sahha an Abi Hanifa annahu qala, ya tabbata tabbas daga Abu Hanifa, Abu Hanifa ya ce idza sahha al hadithu fa huwa mazhabi, in har hadisi ya inganta to shine mazhabata. Wa qad haka zalika al Imam Ibn Abd al Barri, al Imam Ibn Abd al Barri shi ma ya ba da labarin wannan magana an Abi Hanifa, daga al Imam Abi Hanifa, wa ghairihi min al a'imma, da ma wasu ainihin limaman. Shi ma Ibnu Abdul Barri, in Allah ya so akwai nan gaba kaɗan insha Allah ba da daɗewa ba, wata ran Albani zai zo zai mana magana akan littafin shi Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi. In muka zo wannan wuri za mu yi amfani da wannan dama mu zo da littafin mu nuna wa jama'a, mu kuma yi tarihin Ibnu Abdul Barri, domin malam Ibnu Abdul Barri babban abin koyi ne ga duk mutum in dai yana tsoron Allah, musamman ma in mutum yana ganin shi ba Malike ne, domin Ibnu Abdulbarri ba Malike ne, mutumin ƙasar Magarib ne, garin da aka rubuto risala. Amma in dai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, sai ya aje mazhabi gefe guda, yayi wa Imamu Maliku addu'a, yayi wa Malikiya addu'a, amma sai ya aiki da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka malaman salafiya suna girmama Ibnu Abdulbarri hafizul Magharibi wa rahmatullahi alaihi. Qultu, ni Albani sai na ce, ma'ana Albani mai littafi, wa hadha min kamali ilmihim, wannan na daga cikin abin da ke nuna maka kamalar ilimin waɗannan manyan malamai, wa taqawahum, da kuma tsoron Allahnsu, Haisu asharu bizalika, yayin da suka yi nuni ila annahum lam yuhitu bis sunnati kulliha, akan cewa su fa ba su san sunna annabi duka ba. Wa qad sarraha bizalika al-imam Shafi'i kama ya'ati. Imam Shafi'i ma ya fito ƙarara ya faɗa haka, ya ce mu da kuka ga mu manyan malamai fa, to ba mu san dukkan sunnan annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Dan haka duk ran da muka faɗi wata magana kuka samu sunna daga baya, to ku dawo ku bi sunna, ku rabu da maganan mu. Mun fahimci wannan da kyau ko? Faqad yaqa'u minhum ma yukhalifu sunna allati lam tablughuhum. Ash-Shaykh al-Albani ya ce ta iya yiwuwa a samu wani limami wanda zai ainihin yi wata magana wadda ta saba wa sunna, wadda ita wannan sunna bata je gare su ba. Fa amaruna bitamassuki biha, sai limaman fiqh suka umarce mu, mu yan baya mabiya, cewa mu riko da wannan sunna, wa anna ja'alaha min mazhabihim, kuma ma wannan sunna mu sanya ta cewa ita ma kanta sunna tana daga cikin mazhabin su. Rahimahumullahu ta'ala ajma'ina. Ash-Shaykh al-Allamatu al-Albani yau malaman fiqh baki ɗaya addu'a, ya ce Allah madaukakin sarki ya ji kansu gaba ɗayan su. Allah ya shiryar da mu. Sai kuma mu koma mu ci gaba da karanta matani. Thaniyan, wasiya ta biyu da Imamu Abu Hanifa yayi, al-Imamu Abu Hanifa ya ce la yahillu li ahadin an ya'khudha bi qawlina ma lam ya'lam min aina akhadnahu. Bai halatta wa wani ba kowane ne ya riƙi wata magana ta mu matuƙar bai san inda muka ɗauko wannan magana ba. Ma'ana, idan ka ga wata magana ta malaman fiqhu sai suka ce to sai ka duba ina ne dalilinta a Qur'ani, ina ne dalilinta a hadisi, sai ka samu dalilinta to sai ka ɗauka. In ko baka samu ba, suka ce bai halatta baka ɗauka, sai ka ajiye ta. Kaga aikin aiki ne kenan. To gashi a ƙasa wannan magana ma yin sharhinta, ya ce Ibnu Abdul Barr shi ya ruwaito ta fil intiqa'i fi fada'il thalathati al-a'immati al-fuqaha, a cikin ainihin littafin shi mai suna al-intiqa'u fi fada'il thalathati al-a'immati al-fuqaha. Wannan littafin ba shine nake faɗi ɗazu ba, akwai littafi da Sheikhul Albani nan gaba zai yawaita kawo magana akan shi, Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi na Ibnu Abdul Barri. Amma wannan littafi Ibnu Abdul Barri ya rubuta shi ne akan ya ba da tarihin al-Imamu Abu Hanifa da al-Imamu Malik da al-Imamu Shafi'i, shine ya sa mishi al-intiqa'u, tataccen labari, fi fada'il salasatil a'immatil fuqaha, game da falaloli da darajoji na ainihin malaman fiqh guda uku, su ne waɗannan al-Imamu Shafi'i da al-Imamu Malik da al-Imamu Abu Hanifa. A cikin wannan littafin ne fa abin mamaki Ibn Abdul Barr yake cewa tun da Imamu Maliku yake bai taɓa sakin hannu a sallah ba, sai wani lokaci da khalifa ya kama shi yadda ke shi akan wata fatawa da ya bayar. Imamu Malik ya zo ya ba da fatawa, za mu zo in mun zo wajen mas'ala Imam Malik za mu buga misali akan wannan kamar yadda muka alƙawari jiya insha Allah ta'ala. Da ya ba da fatawa akan wata mas'ala a game da sunna, sai ya zama sarki bai ji daɗi ba, yalla bai ran shi ya ɓaci, yasa aka kama Imamu Malik, aka ce Imamu Malik kai zaka saba wa sarki? Yace eh, saboda umarnin Allah ne da umarnin Annabi, ba za mu canza fatawa ba. Aka yi juyin duniya, Imam Malik ya ce haka fatawar take. Shine aka kama shi aka yi mishi bulala 100, sai ya zama hannun shi ya kage garin kare bulala da yake. To sai ya zama ya zo zai yi sallah, hannu ba zai ainihin lankwasu ya ɗoru akan ƙirji ba, sai ya zan yana sakin hannu ɗin a sallah. Da ya idar da sallah, ɗalibai suka ce ala gafarta malam, yaya kuma muka ga yau ka saki hannu a sallah, ashe bakon abu kenan. Sai ya ce ai khalifa ne da ke ni hannu na ya kage, ba dama in lankwasa shin ɗora a ƙirji. To a nan ne sai Ibnu Abdul Barr ya ce tun da Imamu Malik yake har ya mutu bai taɓa sakin hannu a sallah ba, ya ce sai wannan kuma larura ce. To wannan fatawa ce hadisa, sai wajen shekara 500 da mutuwar Imamu Malik sannan wannan fatawa ta gangaro, aka fara tunanin cewa ina hukuncin sakin hannu a sallah. To nan ne Malikiya suka fasu. Amma Imam Malik har ya mutu babu wannan matsalar a kan shi gaba ɗaya cewa wai a saki hannu a sallah, domin da ya tashi hadisai ma ya zubo game da cewa runguma hannu ma, ya ce duk annabawan duniya ma gaba ɗayan su runguma hannu suke a sallah. Yace kai har annabi Muhammad ma runguma hannu yake a sallah, shi ma kuma har ya mutu yana rungumewa. To amma sai aka zo ana danganta surutai ga Imam Malik, Imam Malik ya ce wai in a farilla ne makaruhi, in a nafila ne kaza, in kaza, in kaza, in haula'i kulluha lawkaniyat, hadhihi kulluha lawkaniyat, duk surutu ta kai ne waɗannan. Da sallar dukkan annabawan duniya, sallar annabi Muhammad, me zaka tsaya kana sallah kana sakin hannunka? Wannan sallah ta sakin hannu a zamanin sahabbai da tabi'ai ba a san da ita ba sai lokacin da khawarija suka yi tawaye suka ainihin balle, kuma aka zo aka samu shi'a, shi'a ne suka fara sakin hannu a sallah. Su kuma abin da ya kai musu sakin hannu a sallah, sun ce waɗannan sahabbai da suka ruwaito ainihin hadisai game da runguma hannu a sallah kafirai ne.
Dan haka suka ce bai halatta a ɗauki riwayar kafirai a aiki da ita ba. Dan haka na daga cikin mubtalatus sala, abubuwan da ke ɓata sallah a cikin addinin Shi'a, in ka runguma hannunka a sallah. Har Khomeini ya ba da labarin haka a cikin littafin shi Tahrirul Wasila, mujalladin farko, shafi na 172. To me ya haɗa ka da sakin hannu a sallah tsakaninka da Allah? Ina kuka haɗu, ta wace hanya? Wani addini ne daban. Su Malikiya da suka zo suka kawo matsalar sun ta faru musu ne akan kuskure. Suka ce su suna ga wanda ya runguma hannu a sallah to kamar ya dan tsaya ya dan ji daɗin tsayuwa kenan, ya ji daɗin jingina, dan haka ya aikata makaruhi. Su ba su irin dalilin shi a suka kawo ba. Aka ce a'a, annabi dai yayi, eh to annabi yayi, eh to shikenan mu ma ayi. In ma annabi yana ɗora hannun shi ne akan kanshi haka, to haka za a yi. In ma a baya yake harɗa hannun shi haka za a yi. Ba ruwan mu, dogaro ne, annabi dai yayi, eh yayi, to ya ishe mu. Kama sai ka ji mutane suna ta yi wa annabi ƙarya da sunan malanta, suna cewa wai akwai hadisin sakin hannu. Kuma in ka ce a kawo, duk kowa ya ji wannan ƙasar, in ya ce a akwai, ku ce ni ya zo ya kawo mini ni. Kai in ya kawo maka mai ya rena kan ni ya zo ya kawo mini. Amma mai yawa kai ba za ka iya karanta ba, mai yawa baka san littafin ba. Shi ma wani fa da yake ƙaryar tun da yake bai da Nailul Autar din, bai ma taɓa ganin Nailul Autar din ba, shi ma yana jin labari ne a rediyo wani ya ce akwai a Nailul Autar. Shi ma yana jin labari ne wani ya ce akwai a Aujazul Masalik, ko ya ce akwai a cikin littafi kaza, ko ya ce a cikin akwai littafi kaza. In ka ce mishi ya zo, da za ka zo mishi da Nailul Autar din ma, wallahi da wahala ma ya taɓa ganin shi. To ba da haka ne aka zo da waɗannan iyayen namu da shehunan mu ɗariƙa aka batar da su ba dan Allah? Da haka ne, saboda malami ya zo da turgijejen naɗi da gwangwajejen tarbi da kwagiri, duk abin da ya faɗi sai aga kamar daga saman bakwai ya fito. Duk girman mutum ya gama maganar shi, Allah gafarta malam, eh a buɗe a karanta mana mu gani. A ba a yadda ba ne, sai mu ce malam ba mu yadda ba. Ai ba annabi Muhammadu ba ne kai. Annabi ma in yi magana sai ya kawo dalili. Da yayi magana sai ya ce ba ku karanta inda Allah ya ce kaza ba ne. Dan haka farko in ka musulunta sai an ɗaura imaninka akan ka ce ka yadda shi manzon Allah ne, dan duk abin da ya faɗa maka ka san daga saman bakwai ne. To bayan shi ba wanda zai sake magana kuma sai ya kawo ina ne take. In ba haka bai na baka batar da mu. In kana zuwa kabari fa ba fa za a tambaye ka game da shehi ka ba, ce maka ba ai ma za ta qulu an hadha ar-rajul allazi bu'isa fikum, mutumin nan da aka aiko muku me zaka ce game da shi? Ka duba irin wannan tambaya me zafi. Da an ce maka ma me zaka ce game da Muhammadu, mai ka iya karasa aka ce Rasulullahi, a ce ka ƙuru cewa za a yi mutumin nan da aka aiko muku me zaka ce game da shi? To kawai sai mutum ya zo ya saka ka a ɗariƙa kawai wajen baka son ya hau duro ya zage ka, ba ya hau tankin da yake refinery ma ya zage ka mana, duk ba sama kololuwa kenan ba. Amma wallahi duk mutumin da ya magana ya kawo dalili, in ba haka ba babu yadda za a kabatar da mutane. In mutum ya je kabari rena kanshi zai jama'a. In ka je ranar kiyama, su kansu annabawa a ranar alkiyama suka ce ba su da ta cewa, sai dai suna roƙon Allah, Allah ya rufe asiri, addu'a kawai za su iya ke, kowa ta kanshi yake. A to tun a nan da kowa yake da damar ya shiga ya fita, gwamma ka shiga ka fita a kawo maka dalili, in ba haka ba ka ce ba zan yi ba, yawa ba zan yi ba. To gashi a cikin wannan littafi Ibn Abdul Barr ya ɗauko wannan magana, a Sheikh Al-Albani ya ɗauko wannan magana. Wannan littafi Al-Intiqa'u fi Fada'il Thalathati al-A'immat al-Fuqaha, yadda kaga girman Bulugul Maram ko Sifatu Salati haka haka yake, kusan girman su ɗaya. A shafi na 145. Wa Ibn al-Qayyim da Ibn al-Qayyim fi I'lam al-Muwaqqi'ina, a cikin littafin shi I'lam al-Muwaqqi'ina a cikin juz'i na 2 shafi na 309. Wa Ibn Abidina da Ibn Abidina fil hashiya, a cikin hashiya ɗin shi alal bahrir ra'iq, mujalladi na 6 shafi na 293. Wai wannan fa duk Albani yana ɗauko maka ne a ina ya ɗauko wancan wasiyar ta Abu Hanifa, ba ma hadisi ba. Dan ka san malaman hadisi duk magana da za su faɗa sai sun tattali dalili. Wai magana Abu Hanifa ce ma ya ruwaito, amma wai na gaya maka littafi kaza shafi kaza, gashi wajen littattafai biyar zai lissafa maka kofi. Wa fi Rasmul Mufti, ya ce haka nan Ibnu Abidin ya ruwaito ta a Rasmul Mufti shafi na 29 da shafi na 32. Wa Sha'rani da Sheikh Abdul Wahhab Sha'rani fil Mizan, a cikin littafin shi Al Mizan al Kubra. Mun fahimci wannan da kyau ko? Juz'in farko shafi na 55. Bin riwayati thaniya, amma da riwaya ta biyu za mu zo mu karanta a riwaya ta biyu ne Abu Hanifa ya ce. War riwayati thalitha, da kuma riwaya ta uku ita ma za mu zo mu karanta ta. Sai ce war riwayatu thalithatu Rawaha Abbasu Ad-Duri fi tarihi. Riwaya ta uku za mu zo mu karanta ta a sama ita ma. Yace to Abbas Ad-Duri shine ya ruwaito ta a cikin littafin tarihi Ibn Ma'in na Ibn Ma'in a cikin juz'i na 6 takarda ta 77 a cikin fuska ta farko, wato littafin rubutun hannu ne a sanda Albani ya hujja da shi.
Bi sanadin sahihin. Wasu littafan da Albani ya hujja da su a lokacin suna rubutun hannu, amma yanzu duk an buga su bugun inji, saboda yanzu magana yanayin ta ne fiye da shekara 30 ko 40 haka. Bi sanadin sahihin an Zufar, da isnadi mai inganci daga Zufar almajirin Abu Hanifa. Wa warada nahawuhu an ashabihi, kuma an sami irin wannan wasiya daga almajiran Abu Hanifa kamar Zufar wa Abi Yusuf wa Afiyat ibn Yazida, kama fil Iqaz, kamar yadda ya zo a cikin littafin Iqazu Himami Ulul Absar a cikin shafi na 52. Waje zama Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya yanke hukunci kai tsaye a ainihin bi sihhatihi, da cewa wannan magana mai inganci ce, a mujalladi na biyu shafi na 344 an Abi Yusuf ya ce ta inganta, Abu Yusuf ya faɗa haka, almajirin Abu Hanifa. Wa ziyadatu fi ta'liqi ala al-iqaz, haka nan ainihin wannan ƙari da za mu zo mu karanta da za a ce zada fi riwayatin, to a wanda yawa littafin Iqazu Himami Ulul Absar shine ainihin ya kawo wannan ƙarin bayani a cikin shafi na 56. Naqalan an Ibn Abdul Barri, ya ɗauko wannan magana daga Ibn Abdul Barri wa Ibn al-Qayyim wa ghairihima, da waɗansu malaman bi daga nan ya ciro. Qultu, ni Albani, Albani mai littafi, sai na ce fa idza kana hadha qawluhum fi man lam ya'lam dalilahum, in ya zama wannan ita ce wasiyar su Abu Hanifa game da wanda bai san dalilin su ba. Ku duba jama'a, wanda bai san dalilin su ba suka ce to bai halatta ya ɗauki maganar su ba. To in ya zan wanda bai san dalilin su ba sun ce kada ya ɗauki maganar su, falaita shi'iri ma za, ban san abin da waɗannan malaman fiqh za su ce game da mutumin da ya san ga dalili ya zo daga Allah ko daga Annabi ya saba wa maganar su ba, summa afta bi khilafi dalili, sannan ya ba da fatawa da sabanin dalili. Ku duba maganar, wannan mutum bai san dalilin malaman fiqh ba, sai malaman fiqh suka ce to kada ya sake ya ɗauki maganar su. To wannan kuma ga dalilin ya sani kuru-kuru, amma da ya tashi ba da fatawa sai ya ci gaba da ba da fatawa da maganar su wadda ta saba wa dalilin. To wannan ba ita ce dariƙa ba? Aka rabu da salatan Annabi sallallahu alaihi wasallama nau'i bakwai da manzon Allah ya ruwaito ya karantar da mutane, aka zo aka kawo musu salatul fati, aka zo aka kawo musu dalailul khairati. To menene kenan? An canza, an kawo musu wani addini, an rabu da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kai yanzu aka tambaye ka, ala gafarta malam, ina hukuncin ka ba, sai ka ɗauko wata magana ta wani malamin fiqh sai ka ba da fatawa da ita, ga hadisi ko ga aya kana ji kana gani, sai ka aje ka ce wai ƙarfin fahimtar ka bai kai ka hukunta wannan aya ko hadisi ba, dan haka kai bari ka ɗauki wannan zancen nasu. To wace ɗariƙa ta wuce taka kuma? Kawai ku raba mutane da ɗariƙunsu, ku bar su tun farko mana su ta bin waɗancan, duk dai ba wuta za a je ba, duk wuta za a je, da wanda ya bi wannan da wanda ya bi wannan duk wuta za a je. To dan me kuka janye mutane? Ku bar su can a kai su wutan mana, tunda nan ma wutan za a kai su. Allah ya shiryar da mu. Yace fata'ammal fi hadhihi al-kalima, mala ya ce ka lura da wannan magana da kyau, fa innaha wahadaha, ita kadai wannan maganar, kafiyatun, ta isa, fi tahqim at-taqlid al-a'ma, game da rugurguza biyayya irin wadda makaho yake wa ainihin jagora. A ce ka rinka bin malami kawai ka rufe idanka. ولذلك أنكر بعض المقلدة من المشايخ نسبتها إلى أبي حنيفة. Albani ya ce don haka aka samu wani daga cikin manyan shehunnai waɗanda suke rataye da bin mazhabin Hanifa, da ainihin wato na gaya mai wannan magana daga Abu Hanifa sai ya ce mini ƙarya ce. Hina ankartu alaihi ifta'ahu bi qawlin li Abi Hanifa lam ya'rif dalilahu. A lokacin da ni Albani na gaya wannan malami dan me zaka ba da fatawa da maganar Abu Hanifa tunda baka san dalilin ta ba, sai ya ce a ai na ba da fatawa da maganar Abu Hanifa ne saboda Abu Hanifa babban limami ne, kaza kaza kaza. Sai a Sheikhul Albani ya ce to ai Abu Hanifa ya ce in baka san dalilin shi ba ka ɗauki maganar shi. Sai ya ce ai ƙarya ne wannan magana ma, Abu Hanifa bai ɗauke ta ba, bai faɗe ta ba. Shine yasa Albani ya kawo waɗannan zantutuka ya ce to ga daga littafan da muka ɗibo. Allah ya shiryar da mu. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya Abu Hanifa ya ce haramun ala man lam ya'rif dalili an yuftiya bi kalami, haramun ne ga wanda bai san dalili na bai ba da fatawa da magana ta. Malam mai fatawa ne kai, mai fatawar ainihin masallacin idi ne, mai fatawar idi ne, mai fatawar juma'a ne, fatawar rediyo ne ko talabijin ko jarida, to za ka ɗauki magana malamin fiqh kai fatawa da ita, to ka binciki me dalilin da yasa ya faɗe ta. In baka sani ba to haramun ne ka ba da fatawa da ita. Zada fi riwayatin, Abu Hanifa a wata riwaya ya ƙara da cewa fa innana basharun, domin mu da kuka gan mu limamai ɗin nan mutane ne, naqulu alqawla yawma, yau za mu iya faɗan magana, wa narji'u anhu gadan, sai kuma mu ainihin bar wannan magana a gobe, tunda mun faɗa a jiya, yau kuma sai mu ga maganar da ta fita, sai mu ainihin bar waccan ta jiya mu ɗauki ta yau. To in ya zama ku kawai da mun faɗa sai ku riƙe, To kun je kuna ba da fatawa da magana da yake mu mun rabu da ita kenan. Mun fahimci wannan da kyau ko? Wa fi ukhra, a cikin wata ainihin wato maganar daban, wata riwayar, Abu Hanifa ya ce wai haka ya Yaqub, kai canka ya kai Yaqub, almajirin shi ne, huwa Abu Yusuf, wato Abu Yusuf kenan. La taktub kulla ma tasma'u minni, ka daina rubuta duk abin da ka ji a wurina. Fa inni qad ara ra'ayal yawma, domin zan iya ganin wani ra'ayi a yau daidai ne, wa atrukuhu gadan, gobe kuma in rabu da shi saboda na gane ba daidai ba ne. Wa arar ra'aya gadan, gobe kuma in ga wani ra'ayi in ɗauka, wa atrukuhu ba'da gadin, jibi kuma in rabu da shi saboda na gane ba daidai ba ne. To in kai kana rubuta, kana zuwa kana faɗi a CNN, a gidan rediyo, a gidan talabijin ana yaɗawa, ba shikenan sai a zo a ɗauki magana ta ba a ce kuma kaza. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? A to wannan matsala haka ta faru tun a zamanin sahabbai ai. Sayyidina Umar a zamanin shi aka samu wannan bayani da zan kawo, al-Imam Malik ya ruwaito shi da ainihin al-Imam Abubakar wanda yake da littafin Ahkamul Qur'an, al-Imam Abubakar al-Jassas, da kuma ainihin wato abin nan al-Imam al-Baihaqi. A zamanin Sayyidina Umar wani mutum ya nemi auren wata mace tana cikin idda, bata gama iddar ba aka ɗaura musu aure, har ta tare gidan shi ya ci gaba da saduwa aure da ita. Ana nan sai mas'ala ta fasu, aka kawo ta gaban Sayyidina Umar. Sayyidina Umar sai hukunta cewa wannan aure ɓatacce ne, sannan sadakin da ta ci ta kawo. Ya karɓe sadaki ya tunkuɗa shi baitul mali, ya ce kuma aure tsakaninta da ita da wannan miji nata ainihin har abada babu aure a tsakaninsu. Bayan Sayyidina Umar ya ba da wannan fatawa ta yaɗu, an kewaya da ita ƙasashe. Kashe gari Sayyidina Ali sai ya dawo, ya yi tafiya, sai ya ji labari ai ga fatawar da Umar ya bayar. To a nan ku fahimci wannan, don jiya na yi wata magana na ce in ka zo gaban wani mutum in yi magana ta ilimi ba zuwa za ka haushi da faɗa ba, ba kai ne mala'ikan mutuwa ba aka ce ka cire ran shi balle ka fusga da ƙarfi khuzuhu fagulluhu. A'a, a sannu sannu za ka bi shi. Yana zuwa ya samu Sayyidina Umar ya ce na ji an ce ka ba da fatawa kaza, haka ne? Abu na farko tukuna kenan, haka ne? Umar ya ce haka ne. Ya ce ina dalili a cikin Allah ya ce ko Annabi ya ce? Umar ya ce dalili kan babu, Umar ne ya yi ƙoƙari iyakar ƙoƙarin shi ya ba da fatawa. Aliyu ya ce to wannan fatawa da Umar ya bayar kuskure ce, ya janye ta. Tunda ba dalili Allah ya ce, ba dalili Annabi ya ce, to kuskure ce ya janye ta. Domin haramta abu sai in kana da nasi, in baka da nasi to bashi a halal ɗin shi. Dan haka wannan mata ta koma ta je ta zauna ta ƙarasa waccan idda da aka rusa mata. Misali tana cikin jini na uku, aka neme ta ainihin aka ɗaura aure. To yanzu sai ta koma ta je ta ainihin zauna ta jini ɗaya dafa'a, ta haɗa da wancan jini biyu lafiyayyu ya zama uku kenan, to ta biya waccan idda ta wancan tsohon miji. Sannan ta zo ta zauna ta jini ɗaya istibra'i sakamakon wannan sabon miji da ya sadu da ita akan wannan rugurguzajjen aure. Sa'an nan wannan sadaki wanda ainihin ka karɓe ka kai baitul mali a koma mata da abinta don ta ci sadakin shi tunda ya sadu da ita. Yanzu a sanya sabon sadaki in ta gama waccan ƙarashen idda, ta gama wannan istibra'i jini ɗaya, a zo ainihin a ɗaura musu aure. Sayyidina Umar ya ji daɗin wannan gyara da aka yi mishi, ya ce la abqanillahu bi ardin lasta biha ya Abul Hasan. Kada Allah ya zaunar da ni garin da baka a cikinta ya kai Aliyu. Allah wadaran garin da babu irin su Sayyidina Ali. Mutum limamin ƙungiya ya ba da fatawa, a yi mishi salati a yi tafi kawai a ce daidai ne, ana ji ana gani ba daidai ba. Ya ce Allah wadaran waɗannan irin gari. Yanzu Umar amirul mu'minina ne ma, dan aljanna ne ma, da tambarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a jikin takardar shi cewa shi dan aljanna ne, amma kuna ga gashi yayi kuskure. Wanne malamin fiqh kuma ne yafi Umar? Yabo irin wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi wa Sayyidina Umar, amma duk da haka ka ji gashi ya tafka kuskure a nan, kuma aka gyara mishi yadda, kuma Sayyidina Ali ya gyara mishi ya kuma karɓa. Wanda Sayyidina Ali ɗin nan yaro ne ƙwarai da gaske in an bincike shi ta wajen shekaru akan Umar, sannan a wajen girman daraja bai kama Umar ba, shi kanshi Sayyidina Ali ya yarda da haka, duk musulmi sun yarda da haka, amma Sayyidina Umar ya karɓa dan zaman lafiyan kenan aka yi maka gyara ka karɓa. Wallahi in ba haka ba daga sannan girman ka ya zube. Dan ita gaskiya ita ke girmama mutum, ƙarya ita ke rusa mutum. Kana bin gaskiya sai girman ka ya ɗaukaka, kana bin ƙarya nan da nan sai naɗin ka ya tarwatse, ko yana nan shim sai a ga cewa duk fafa lolo ne a cikin shi, wallahi ba abin da ke ciki sai hayaniya kawai. To jama'a kun ji.
To wannan fatawa ta Sayyidina Umar sai ya zama ta riga ta yi sartsatsi ta kewaye duniya, ita ce har muka zo nan mu ma alhamdulillah, Allah ya saka da alheri, malaman fiqhun ƙasashen mu nan aka rubuta. Shi yasa yanzu da an yi aure cikin idda, in ka je ka tambayi malamin ku sai ya ce ai wannan tahrimu ta'bid, har abadan abidina su watse ba aure. To wancan fatawar ce shi ma mai ita ya zo ya gyara ta. To ashe dan Allah idan ba a koma ana binciken asalin zantuttukan inda suka fito, don Allah ba sai a ta kwaɓi ba. Su malaman sun yi kwaba, kai kuma tunda baka bincika ba kai ma sai ka zo ka tafi a kwaba. Amma wannan maganar tafi ka ga ina ne asalinta. To daga gano asalinta ɗin nan sai ka gano in akwai gyara akwai gyara, in kuma haka take haka take, sai ga kana bin Allah akan ta akan yaqini. Allah ya shiryar da mu. Shi yasa mutum ya auri mace yanzu cikin idda, eh, sai a gyara auren kamar haka din ne yadda aka faɗa. Ba za a ce har abada ba. In ka ce har abada haramun ne. Kawo Allah ya ce annabi ya ce. Babu Allah ya ce annabi ya ce, to shikenan, to za a gyara kenan. Domin Allah ne kaɗai ke da haƙƙin haramtawa ko halattawa. Allah ya shiryar da mu. To gashi a ƙasa shi ma ya sharhin wannan magana. Qultu, ni Albani, Albani mai littafi, nace wa zalika, abin da yasa Imamu Abu Hanifa ya ce a daina saurin rubuta maganar shi, li'anna al-imama, domin shi al-imamu Abu Hanifa kasiran ma yubni qawluhu alal qiyasi, so da dama yakan gina maganar shi akan qiyasi. Wato bai samu wata aya ko hadisi ko kuma ijma'i ba, to sai ya qiyasi sai ya faɗi. Fa yabdu lahu qiyasun aqwa, daga baya kuma sai ga wani kiyasin wanda yafi wanda ya jiya ƙarfi. Aw yablughuhu hadithun anin nabi sallallahu alaihi wa sallama, ko kuma bayan yayi kiyasi sai hadisi ya zo mishi, fa ya'khudhu bihi, sai ya ɗauki wannan hadisi, wa yatruku qawlahu sabiq, sai ya bar waccan magana wadda ta gabata. Qala ash-Sha'rani fil Mizan, ash-Shaykh Abdul Wahhab ash-Sha'rani ya faɗi a cikin Mizanul Kubra, juz'in farko, shafi na 62, ma mukhtasaruhu. Ash-Shaykh al-Albani ya ce ga maganar a taƙaice na ɗauko ta, in kana son ganin ta cikakkiya zaka iya zuwa sai a ara maka littafin na Sha'arani, sai ka je kai photo stat ɗin shafuffukan, wajen shafi 50 ne Sha'arani ya tattauna zantuttukan akan waɗannan limamai na fiqhu da kuma waɗannan sharhi akan waɗannan bayanai. Ga abin da dai Sha'arani ya ce: wa atiqaduna, mu dai aqidar mu, wa atiqadu kulli munsif, kuma aqidar duk wani mutumin kirki mai adalci, fil imami Abi Hanifa radiyallahu anhu, game da Imamu Abu Hanifa Allah ya yarda da shi, annahu, shi Abu Hanifa, law asha, da a ce yayi tsawon rai, hatta duwinati shari'a, har zuwa lokacin da aka rubuta shari'a, wa ba'da rahilil huffaz fi jam'iha, kuma a ce Abu Hanifa ya rayu bayan da ainihin wato mahaddatan hadisi suka ainihin wato yi yawo wajen tattara sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da shari'a, min albiladi, suka je garuruwa suka tattaro hadisai, wa sugur, da lunguna, wa zafara biha, kuma ya dace Abu Hanifa ya samu waɗannan shari'a hadisai da aka tara, la akhadha biha, da ya ɗauke su, wa taraka kulla qiyasin kana qasahu, da ya bar duk wani qiyasi da yayi. Wa kana al-qiyasu qalla fi madhhabihi kama qalla fi madhhabi ghairihi bin nisbati ilayhi, da sai ya zama kenan kiyasi zai yi karanci a mazhaba Abu Hanifa kamar yadda kiyasi yake da karanci a wata mazhaba wadda ba tashi ba in an gwada ta da mazhaba Abu Hanifa. Wato in ka ɗauko mazhaban Malikiya ka gwada ta da mazhaba Abu Hanifa, to za ka samu kiyasi yana da yawa sosai a cikin mazhabar Abu Hanifa, sai ka samu kiyasi kaɗan ne a cikin Malikiya in ka gwada ta da Abu Hanifa. To me ya ga Abu Hanifa ya haka? Saboda Abu Hanifa ya zo ya rasu da wuri, a lokacin ba a rubuta littafan hadisai ba, ba a tattara su ba, sai an shiga lunguna an je an tattaro. To sai ya zama shi ya mutu tun kafin a tattara. To sai malam yake cewa da a ce ya rayu har zuwa lokacin da aka tara hadisai din, to da ya rusa wasu fatawoyi nashi da dama da ya riga ya yi su. Lakin lamma kanat adillatu shari'a mufarraqa fi asrihi ma at-tabi'ina wa tabi'i tabi'ina, sai dai kuma tun da ya zama dalilai na shari'ar musulunci suna warwatse a zamanin shi, wasu na wurin tabi'ai, wasu na wurin atba'u tabi'ina, fil madaini, a cikin birane, wal qura, da garuruwa, wa sugur, da lunguna, kasura al qiyasu fi mazhabihi, sai qiyasi ya yawa a mazhabar shi, bin nisbati ila ghairihi, in ka danganta shi zuwa ga wani shi, min al a'immati, daga cikin limamai. Ba yayi wannan kiyasi ne da yawa a mazhabar shi dan son rai ba, sai malam ya ce zaruratan, dan abin ya zama mishi larura ne. Jama'a mun fahimci haka ko? Li adami wujudin nass fi tilkal masail, saboda bai samu nasi ba a cikin waɗannan matsaloli, allati qasa fiha, waɗanda ya kiyasi a cikin su, bi khilafi ghairihi min al a'imma, sabanin wasu limaman waɗanda ba Abu Hanifa ba. Fa innal huffaza kanu qad rahalu fi talab al ahadith, domin su a zamanin su manyan malamai sun riga sun yi yawo wajen tattara hadisai, wajen nemo hadisai, wajen iha da kuma tattara su, fi asrihim, a zamanin su, min al madaini wal qura, daga birane da garuruwa, wa dawwanuha, kuma malamai sun riga sun rubuta.
Fajawabat ahadithu shari'ati ba'daha ba'dan, sai ya zama an samu hadisai na shari'ar musulunci sun ainihin fassara junansu, don haka sai ya zama akwai sauƙin matsala a wannan zamani na waɗannan malamai da suka zo bayan Abu Hanifa. Fa hadha kana sababa kasratil qiyas fi mazhabihi, wannan shi ya jawo yawan qiyasi a mazhaban Abu Hanifa, saboda akwai ƙarancin hadisai a lokacin tunda ba a tattara su ba. Wa qillatihi fi mazhabi ghairihi, kuma wannan shine dalilin da yasa kaji qiyasi yayi karanci a mazhaban wani malami, saboda a lokacin su Imam Malik, a lokacin su Shafi'i, lokacin su Ahmad an fara tattara hadisai din. Haka yanzu kai ma an ka gwada da malamin da ya rayu shekara 100 da kai da kake rayuwa yanzu, sai kaga cewa ka samu abubuwa da dama bai samu ba, saboda a lokacin shi sai da aka ba da labari shekaru kama 50 da suka wuce a nan Zaria, duk muktasar ƙwaya ɗaya ne duk faɗin Zariyar nan. Sai wannan ya kwafe ya kai wannan, sai wannan ya kwafe ya kai wannan, sai wannan ya kwafe ya kai wannan. To kafin a zo kanka ka samu ka kwafe ka karanta, an yi maka wata tambaya sai ka ɗan ba da fatawa da gwargwadon ilimin da Allah ya sanar da kai. Ƙarshe mai yiwuwa sai zama saɓanin abin da ke rubuce a littafi. To yanzu ko sai ya zama ilimi ya yaɗu, littattafai ga su nan birjik, ashe babu mamaki dan ka samu wasu ilmomi waɗanda suka gabace ka ba su samu ba. Abubuwa ne suka zama cikin sassauƙi, kamar yadda a da in mutum yana son ya tafi aikin hajji sai ya tunkari hanya tun kamar iwa haka, sai ran da Allah ya kai shi gashi nan. Amma yanzu nan ka tashi nan da Saudi Arabia yanzu gashi muna kusan ƙarfe 8 nan yanzu, don Allah ya so ƙarfe 1 na dare kana cikin Makka, nan da awa 5 kana cikin garin Makka insha Allah. In ka tashi daga nan Kano awa 4, awa 4 rabi ka isa Jidda, shikenan ka tafi, ka je ka tafi Makka, shikenan nan da awa 5 kana labbaik Allahumma ga ka ga Ka'aba. To kuma shikenan sai a ce a ƙarya ne, ba zai yiwu ba wannan, sam faufau ba zai yiwu ba. To haka kamar haka ne kake cewa ya za a yanzu wannan ya zo daga baya ya samu abin da waɗancan malamai ba su samu ba, kamar haka kake faɗi. Sauƙi ne Allah ya sauƙaƙe wa mutane. Wa naqala al-qism al-akbar minhu Abu al-Hasanati fi an-Nafi' al-Kabir, kuma al-Sheikh Abu al-Hasanati al-Laknawi ya ciro zantuttuka da yawa, ɓangare da yawa na daga cikin waɗannan zantuttuka na Abu Hanifa a shafi na 135, wa allaka alaihi, sannan yayi sharhi akan waɗannan zantuttuka bima yu'ayyiduhu, ya ƙarfafi wannan maganar, wa yuwaddihuhu, kuma ya ƙara fito da ita fili. Ash-Shaykh al-Allamatul Albani ya ce falyuraji'ahu man sha'a, wanda ke so ya je ya koma ya karanta wannan littafi An-Nafi'ul Kabir liman yutali'ul Jami' as-Saghir. Qultu, ni Albani mai littafi sai nace, fa idza kana hadha udhra Abi Hanifa fima waqa'a minhu min al-mukhalafati lil ahadith as-sahiha duna qasdin, in ya zama wannan shine hamzarin Abu Hanifa game da hadisai ingantattu waɗanda ya saɓawa ba da gangan ya saɓa musu ba, wa huwa uzrun maqbulun, uzuri ne wanda yake ainihin abin karɓe kafa an yanke, uzuri ne abin karɓe. Wani ne yake cewa ba a ji dalilin Sayyidina Ali ba da yasa ya rusa wancan fatawa ta Umar. Ai ba yana cikin usulul fiqh an karanta ba, asalin komai halal ne, duk abin da ka zo ka ce haramun kai ne zaka kawo dalili. Mace tana ainihin idda, haramun ne ainihin ka aure ta, to wannan haramci tun daga yadda aka zo aka ainihin gyara ta mai da iddata ta ci gaba, to an kau daga wannan haramci. Yanzu ana neman ina dalilin da zaka ce har abada wannan matar haramun ce, domin Allah ya nuna mana matayen da suke haramun har abada, kamar uwarka, kamar yarka, kamar makamancin haka. Ya nuna mana matayen da suke ainihin wato haramcinsu na dan wani lokaci ne, kamar wa, kamar kanwan matarka, kamar matar aure tana fita daga gidan mijinta zaka iya aurenta, kanwan matarka kana sakin yar ko kuma yar ta mutu zaka iya aurenta. To kaga wannan haramcinsu na dan wani lokaci ne. Sai Allah ya ce to duk waɗanda ba waɗannan da ya faɗa ba kuma halal ne ku aura. To akwai dalili kenan wanda ainihin ya haramta wannan mata da haka ta faru? Babu a cikin Alkur'ani, babu a cikin sunna. Don haka sai a koma asalin abu. Misali yanzu na zo zan ci naman gafiya, sai kai Bahaushe sai ka ce a ai karashiya ce. Ba haka dangin mu kana ake cewa ba karashiya ce, wai karahiya ma ba za a iya faɗi ba, za a ce karashiya ce. To karashiya ce, ina dalili? Babu dalilin akan karhanta ta ko haramcinta. Sai a ce al-aslu fil ashiya al-ibaha, asalin komai halal ne, banni in ci. Kaguwa na zo zan ci, sai ka ce a kaguwa ai haramci, sai a ce ina dalilin haramci? Sai ka ce babu, sai a ce al-aslu fil ashiya al-ibaha, asalin komai halal ne, sai inda dalilin haramci. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka haram yar kaɗan ce ƙwarai da gaske, don haka duk sanda kace ka ba haram to sai ka kawo dalili. Babu dalili, eh to wannan abin halal ne. Allah ya shirye da a duk ba dan haka ake jika wannan darbejiya da gwazalma ake sha ba. Baka da wani dalili da ya haramta shan darbejiya, baka da wani dalili da ya haramta a ainihin ci gwazalma.
To ban mutum ya dagwargwaza a bashi ya sha, Allah ya warkar da shi lafiya. Mun fahimci wannan da kyau ko? To shine sai yake cewa li'anna Allah ta'ala, wato in ya zama wannan shine uzurin Abu Hanifa ko game da ainihin wato sabawa hadisai da ya ba da ganganye ba, iya abin da Allah ya hore mishi kenan, dan haka ya ba da fatawa. To in ya zama wannan ne uzurin shi, to ko uzuri ne abin karɓe yanke, dole ne a karɓi wannan hanzarin shi, domin Allah madaukakin sarki la yukallifu nafsan illa wus'aha, ba zai dora wa kowa abu ba sai abin da yake daidai da shi. Fala yajuzu ta'anu fihi kama qad yaf'alu ba'd al-jahala, bai halatta ainihin a soki Abu Hanifa ba saboda an ga wasu hadisai da ya sabawa, kamar yadda wasu jahilai suke yi. An ga wasu jahilai suna sukan Abu Hanifa, ma'ana ka zo kana zagin Abu Hanifa ko Maliku ko wani malamin fiqhu dan menene ya faɗi wannan maganar, kana cin mutuncin shi, to ka zama jahili, ka zama sakarai. Bal yajibu ta'addubu ma'ahu, wajibi ne a yi wa Abu Hanifa ladabi, a yi ladabi, a yi mishi ladabi saboda babban malami ne, li'annahu imamun min a'immatil muslimina, saboda limami ne daga cikin limaman musulunci, allazina bihim hufiza hadha ad-din, waɗanda da su ne aka kiyaye wannan addini. Wa wasala ilaina ma wasala min furu'ihi, kuma duk fiqhu da ya iso gare mu to Abu Hanifa na daga cikin malaman da suka taimaka wajen isowar shi. Wa annahu ma'jurun ala kulli halin asaba am akhta'a, kuma ta kowane hali Abu Hanifa ya samu lada ko yayi daidai ko yayi kuskure. Kama annahu la yajuzu li mu'azzimihi, to kamar yadda bai halatta fa a soki Abu Hanifa ba, to kuma haka bai halatta ga masu girmama Abu Hanifa an yuzillu mutamassikina bi aqwalihi al-mukhalifa lil ahadith, su ci gaba suna riƙe da zantuttukan shi da suka ainihin wato saba wa hadisai. Ta iya yiwa da aka koro wacce magana ka ji daɗin zama, ai bai halatta ba masu sabawa, ai masu zagin Abu Hanifa, eh yadda ka san bai halatta ka zagi Abu Hanifa ba, haka kuma bai halatta ka ainihin wato riƙe magana Abu Hanifa ko ta Maliku ko ta wani malamin fiqhu bayan ga hadisi ko Qur'ani ba. Li'annaha, domin zantuttukan da suka saba wa hadisai ingantattu, laysat min mazhabihi, ba su cikin mazhabar shi, kama ra'aita nususahu fi zalika, kamar yadda ka ga nasoshin Abu Hanifa game da haka. Ash-Shaykh al-Allamah al-Albani ya ce fa ha'ula'i fi wadi, waɗancan da ke sukar Abu Hanifa to suna wani ɓangare daban, wa ula'ika fi wadin, su kuma waɗancan da suke bin Abu Hanifa garam ko hadisi ya zo saɓanin maganar shi, su ma gaba ɗayansu a cikin wani kwari suke. Masu zagin Abu Hanifa batattu ne, masu bin Abu Hanifa bayan ga nassin hadisi ya zo su ma batattu ne. Don haka kowanne yana ɓangaren ɓata ne. Menene daidai? Sai ce wal haqqu baina ha'ula'i wa ha'ula, gaskiya na tsakanin waɗancan da waɗannan. Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta ƴan uwanmu da suka riga mu lahira da imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu, Allah kar ka sanya kiyayya da gaba a cikin zukatanmu game da muminai. Rabbana, ya Allah kai ne Ubangijinmu, muna roƙonka ka amsa mana wannan addu'a tamu. Innaka ra'ufun, kai mai tausasawa ne, ka tausaya mana, ka tausasa mana, rahimin, kuma kai mai tausayi ne. Jama'a mun ji wannan magana da kyau ko? Saboda haka wanda ya makale wa maganar Abu Hanifa bayan ga hadisi to ya bata, wanda kuma ya je soki Abu Hanifa to shi ma ya bata. Menene gaskiya? Shine in aka ce Abu Hanifa ya yi magana ko Maliku ko wani malamin fiqhu, sai ya zama an samu wani hadisi da ya saba, sai ka ɗauki hadisi Abu Hanifa sai ka ce Allah ya gafarta mishi, Allah ya ji kanshi. To wannan ita ce aqidar mu. Dan haka mu kan muna tsakiya, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata, al'umma adila, al'umma wadda take ita bata wuce iyaka ba, bata kuma gaza kaiwa inda ake son ta kai ba. To wannan ita ce aqidar mu. Ma ba ma zagin malaman fiqhu, amma kuma in suka yi magana ta saba ta annabi to ba za mu ainihin wato ɗauki maganar su ba, sai mu musu du'a'i Allah ya ji kansu, sannan sai mu ki ɗaukan maganar su sai mu ɗauki ta annabi. To wannan shine musulunci. Zagin su kuwa to wannan ba musulunci ba ne. Haka bin su bayan ga sunna annabi ta zo shi ma ba musulunci ba ne. Duk waɗannan bata ne. Abin da ke daidai shine tsakatsakin haka. Allah ya shiryar da mu. Salisan, wasiya ta uku ta al-Imamu Abu Hanifa ya ce idza kuntu qawlan yukhalifu kitaballahi, idan na yi wata magana wadda ta saba littafin Allah ta'ala, ta saba littafin Allah maɗaukaki, wa khabarar rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma ya zama wannan magana tawa ta saba wa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, fatruku qawli, sai ku bar magana ta. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Shi yasa kamar yadda malam zai zo ya gaya mana a can gaba, almajiran Abu Hanifa su kan ba su zama masu kunnen kashi ba, sun ji wannan maganar. Abu Yusuf wata rana sai ya ce to Allah ya ji kan malamin mu Abu Hanifa, domin malam har ya mutu ya ce yin sallar roƙon ruwa bid'a ce.
Sallar roƙon ruwa, a fita filin idi a sallar roƙon ruwa, Abu Hanifa har ya mutu ya ce bid'a ce. Me yasa? Sai ya ce saboda a cikin Qur'ani Allah ya ce dai wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara. Abin da aka ce kenan a Qur'ani, ayi istighfari Allah zai saukar da ruwa. Amma a fita wai aje ayi sallah saboda roƙon ruwa, Abu Hanifa har ya mutu ya ce bid'a ce. Da almajirin shi Abu Yusuf ya zo ya ce Allah ya ji kan malam, amma mu mun samu hadisi annabi ya ce ayi kuma annabi yana yi, dan haka za mu yi, malam kuma Allah ya yafe mishi. To kaga sun zama ɗaliban arziki irin albarka. To amma da aka zo sai aka zo aka samu wasu irin bara gurbi, kyankyasar inji, to shikenan sai al'amari ya ruɗe daga baya, sai har ka rinka ganin kamar su ne da gaskiya ma. To gashi a ƙasa Sheikhul Albani ya ce Al-Fullani shi ya ruwaito wannan magana fil Iqaz, a cikin littafin shi Iqazul Himam, a cikin ainihin shafi na 50, wa nasabahu lil Imami Muhammad aidan. Har wa yau kuma shi wannan malami ya danganta wannan magana cewa Imamu Muhammad almajirin Abu Hanifa ma ya faɗi wannan magana. Sun maƙala, sannan shi malam Fullani wato Bafillatani ya ce, wani mai yawa zai yi mamaki, domin ba yi mamaki ran da za mu bayani akan haka, kai mamaki an ce jikan Sayyidina Umar ne kuma Bafulatani. A za ka yi mamaki idan Babarbare ya taho daga Borno da matar shi Babarbariya, shi Babarbare fitik, ya zo nan Zariya ya haifi ya, in ya ɗauki ‘yar nan ya baiwa Inyamuri, in ta haifi ɗa, ɗan nan in ya taso ya sunan shi? Inyamuri. To amma jikan wa? Jikan Babarbare. Ba haka wannan misali yake ba? A to za ka yi mamaki Sayyidina Umar ba Ƙureshe a ce yana da jika ba Fulatani? A ba za ka yi mamaki ba. To don haka kakkai mamaki a samu Bahaushe kuma jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu mamaki wannan a cikin addinin musulunci. Bahaushe ne amma ya zama jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba Fulatani ba mamaki ya zama jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka mutum ya zo ya ce shi jikan manzon Allah ne, sai ya ce alal aini war ra'as, a tafi, amma karanta mana nasaba ka, kai ne wa, waye babanka, waye kakanka, har ka danganta zuwa ga Fatima, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Khalas, sai ya ce kai jika manzon Allah ne, kai sharifi ne, amma ka bi sunna. Ba kawai ka je ka samu mai tsire da tukuba shi ka zare ka cika wurgar da tsinke, ai ai alhamdulillah ni yau wani sharifi ma ya zo ya ci tukubata, wallahi ya zalunce ka kuma zai biya. Shine kawai shariftakar. Kuma in ya zo ya ce mana jika manzon Allah ne shi, muna ƙaunar duk jika manzon Allah, duk dan gidan manzon Allah. Allah ya ce qul la as'alukum illa al mawaddata fil qurba. Ba abin da nake nema ku yi mu, manzon Allah ya ce sai dai ku so ƴaƴan ɗaki na, ku so dangi na, ku so jini na. To duk wanda ya ce jika manzon Allah muna ƙaunar ka, amma kuma ka bi sunnar kakanka. Bukhari ya ruwaito hadisi, wani jika manzon Allah yana zaune sai ji ana karanta hadisi, manzon Allah ya ce wanda duk ya yanta bawa mai daraja to ya yanta wuyan shi daga wuta. Yace wannan hadisi da kakana ya faɗe shi, dama ina nan da wani bawa an taya shi dinare 10,000 na ki sallamawa, yana zuwa ya ce ka tafi na sallame ka, na sake ka, na yanta ka, na ji kakana ya ce kaza. To kaji sharifin gaskiya kenan, mabiyin sunna. Eh, Allah ya shiryar da mu. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka karkai mamaki, gashi ba Fulatani ne kuma jikan Sayyidina Umar ne, har a cikin nasabar shi zaka ga ana cewa al-Umari, jikan Umar ne, dan ƙasar Sudan. To sun maƙala, sannan shi al-Fullani ya ce hadha wa nahawuhu laysa fi haqqil mujtahidi. Yace wannan magana da ainihin wato makamantanta to laysa fi haqqil mujtahidi li'adam ihtiyajihi fi zalika ila qawlihim. Shi malamin da yake babban malami ne, to ba ga haƙƙin shi ainihin ake faɗin wannan magana ba. An fahimci wannan? Malamin da ya zama babban malami ne, to shi kam waɗannan irin zantuttuka to lallai shi ba biyayya ba zai rufe idon shi garam ya ce zai bi wannan malami na fiqhu ba. Li adam ihtiyajihi fi zalika ila qawlihim, saboda babban malami da ya kai matsayin mujtahidi to ba shi da buƙata zuwa ga zantuttukan su. Bal huwa fi haqqil muqallid, wannan magana ta rataye ne a haƙƙin wanda yake muqallidi. Ma'ana mutumin da ya zama shi bai kai ilimin shi yadda zai iya binciko kaza ya tace kaza ya ware kaza ba, to wannan mutum in aka ce ga babban malami ya faɗi kaza, to shikenan sai ya duba wannan magana ta yi daidai da magana Allah, ta yi daidai da magana Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sai ya bi. Ta saba, to sai ya ɗauki magana Allah, magana Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma mutumin da ya zama babban malami ne, shi tun farko ma ya wadatu daga zantuttukansu. Shi yasa ya kamata ku fahimci wannan. Kai da kake bauta Allah da risala ko muktasar, kar ka ce babban malami kuma dole shi ma ya bauta Allah da risala ko muktasar, domin shi ma in ta kama zai iya rubuta muktasar. Ko da yake tunanin mutane ya lalace a yanzu, suna ganin wai babu wanda zai iya rubuta ko qawaidi. Wallahi mutane suna nan sun yi ilimi suna rubuce rubuce. Jama'a, in zaka zage ka zage.
Mutane sun yi ilimi yanzu, rubuce-rubuce ake. Yanzu sai ka samu yaro ɗan shekara 25 ya gama PhD nashi, ya zama doktor a cikin ilimi. Sai ka same shi ya ɗauki kafcecin littafin hadisi ya yi sharhin shi ko ya yi takhrijin shi. Yasa ilimi standard ɗin shi ya ci gaba ne na musulunci, ba ya faɗi ba. Inda muka gane haka shine da duk limamin ƙauyen ku mai yiwa bai wuce ƙawa'idi ba, karatun ƙawa'idi. Da wannan ƙawa'idi duk gaba ɗaya mana huɗu ba, Allah ya saka mishi da alheri, ya mana taron suna, ya mana abubuwa. Yanzu ilimi ya ci gaba, mai yiwa sai a samu ɗan shekara 15 ya kai karatun muktasar. Kaga ilimi ya ci gaba kenan, ba faɗuwa yi ba. Tunda in ya zama da ɗan shekara 60 bai wuce ƙawa'idi ba, yanzu aka samu ɗan shekara 15 ya sauke muktasar, kaga ilimi ya ci gaba. Saboda haka ilimi ya ci gaba, kar ka lalace ka ce to wane ne zai iya wannan aiki da malamai suka yi? A'a, akwai maza jama'a, akwai maza suna nan. Qultu, ni Muhammad Nasiruddin Al-Albani sai na ce, wa bina'an ala hadha qala Sha'rani fil Mizan. To dan ƙarin bayani akan wannan magana sai Sha'rani ya faɗi a cikin Mizan, a cikin juz'i na farko shafi na 26, ya ce fa in qulta, da za ka tambaya ka ce, fa ma asna'u bil ahadith allati sahat ba'da mauti imami wa lam ya'khudh biha. To yanzu bayan da limami na ya mutu, malami na ya mutu, shehi na ya mutu, shugaban ƙungiya ta ya mutu, kuma ya ba da fatawa sabanin hadisai, to yanzu an samu ga ingantattun hadisai, to yaya zan yi da waɗannan hadisai? Fal jawabu, sai malam ya ce, allazi yanbaghi laka an ta'amala biha, abin da ya kamace ka sai kai aiki da waɗannan ainihin wato hadisai. Fa inna imamaka, domin limamin ka, law zafara biha, da ya samu waɗannan hadisai, wa sahat indahu, kuma ya zama sun inganta a wurin shi, la rubama kana amaraka biha, mai yiwa ma da ya umarce ka da kai aiki da su. Fa innal a'immata, domin su waɗannan limamai da ka gansu, kullahum, dukkanin su, asra fi yadi shari'a, suna ɗaure ne a hannun shari'a, shari'a suke ƙoƙarin bi. Duk sanda kaga sun saba ba da gangan ba ne, kuskure ne ya faru. Sai yake cewa wa man fa'ala zalika, wanda ya aikata haka, faqad hadha alkhayra bi kilata yadayhi, to ya tattaro alheri da hannayen shi duka. Wa man qala, wanda kuwa ya ce, la a'malu bi hadithin illa in akhadha bihi imami, ni ba zan aiki da hadisi kaza ba sai in shugabana ya taba aiki da shi, fatahu khairun kasir, alheri mai yawa ya kubuce mishi, kama alaihi kasirun min almuqallidina li a'immatil mazahib, kamar yadda da yawa daga cikin mabiya limaman mazhabobi suke akai a yau. Wa kana al-aula lahum al-amalu bi kulli hadisin sahha ba'da imamihim, abin da ya kamace su kuwa da shine su aiki da duk wani hadisi wanda ainihin ya inganta bayan mutuwar limamin su, li wasiyatil a'imma, saboda limamai din su da kansu sun yi ainihin wasiya da haka. Fa inna atiqadana, Sha'arani ya ce domin aqidar mu fihim.